محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko mune maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
من سادت سجوده، من شاهد شهوده.
Kamar yadda aka saba, yau ma dai insha Allah malam zai ci gaba da yi mana bayani a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, inda in ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata malam ya mana bayani a game da haƙƙoƙin miji akan matarsa. Yau kuma insha Allah malam zai bayani ne a game da haƙƙin ita matar akan mijinta. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa jagoranmu, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. A shirin da ya gabata mun ba mata shawarwari kuma mun faɗi haƙoƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu su kula da shi game da mazajensu. To haka nan su ko mazaje akwai haƙƙi da Allah ya ɗora mana akan mu kula da matanmu. Kyautata zamantakewa, rashin cutarwa, kan mu shiga cikin haƙoƙinsu, bayyana farin ciki da sakin fuska da yalwatawa a gare su gwargwadon halinmu. Allah ta'ala a cikin Suratun Nisa aya ta 19 da Suratul Baƙara aya ta 228 ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su zamantakewa sananne a shari'a. A cikin Suratul Baƙara kuma aya ta 228 ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, irin abin da ke kansu to su ma suna da irinsa, wato na kula da shari'a. Ma'ana yadda kake jin mace tana da haƙƙi, kana da haƙƙi a kanta, ita ma tana da haƙƙi a kanka na shari'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shine mafi alheri ga iyalansa, ni ne mafi alheri ga iyalaina. Wato duk wani kirki da za ka yi a waje aikin banza ne idan wato ba a gan shi a jikin iyalanka da matanka ba. Kamar da ya cikin wannan hadisi na Tirmidhi da Ibn Hibbana da sanadi ingantacce. Kyakkyawan mu'amala da zamantakewa sun haɗa da wannan haƙƙi na farko shine wato kyautata zamantakewa da iyali. Abu na biyu da ke bin wannan shine ciyarwa. Lallai wajibi ne mutum ya ciyar da matarsa ta ƙoshi, ya kuma kula da abin da ya shafi duk abin da take buƙata na ci da sha. Wannan abinci da miji zai wa matarsa ya haɗa kuma da abu na uku shine yi mata tufafi. Abu na huɗu shine ba ta gurin kwana ko gurin zamantakewa, wanda za mu bayanin waɗannan abubuwan guda uku dalla-dalla, wanda su aka fi samun matsala a ciki. A ce ba ci ba sha ba sutura ba gurin kwana mai kyau, wanda su waɗannan abubuwan dindindin ake so a dinga gyara su. Kullum ka dinga gyara mata gidanta, kuma ka dinga wadata ta da abinci, ka dinga wadata ta da tufafi, ka dinga wadata ta da ruwan da za ta sha. Asalin wannan shine Allah ta'ala ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mawadaci ya ciyar daga wadatarsa, wanda kuma aka takure arzikinsa ba shi da yalwa, shi ma ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Allah baya kallafa wa rai sai abin da wato aka bata wanda za ta iya yi ita ma. Sannan Allah ta'ala ya ce wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wanda aka yi masa haihuwa to ciyar da su, wato ita matar da ɗan, da tufatar da su gwargwadon abin da shari'a ta ce, to yana kan miji. Malam Ibn Kasir ya ce ai shi baban ɗa ciyar da iya uwarsa da yaron duk da kula da shari'a yana kan uba ya ciyar da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron Allah game da mu'amala ku da mata, domin su kamar ribatattu ne a hannunku, kamar fursunoni ne a hannunku. Kun riƙe su da amanar Allah, kuma halatta farjinsu da kalmar Allah. To wajibi ne a kanku ku ciyar da su, ku tufatar da su gwargwadon ikonku. Wannan hadisi ne na Sahihu Muslim. Sannan ya zo hadisin Muawiyatul Kushairi, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Manzo Allah ya ce ka ciyar da ita idan ka ci, ka tufatar da ita idan ka tufata, kuma kada ka daki fuskarta, kada ka zage ta, kada kuma ka ƙaurace mata sai a cikin gida. To kaga ciyar da ita idan ka ci ko daga abin da ka ci, kaga wajibi ne ashe miji ya yalwata wa matarsa gwargwadon samunsa. Inda hali a ci mai kyau, In ba hali, a ci abin da ya samu. Allah bai takura ma ka ci bashi ko ka jawo rigima don ka ci da iyalanka wani nau'in abinci ko kalarsa ba. Wanda ya samu, ko matanka su san rayuwa tana hawa kuma rayuwa tana sauka. Rayuwa akwai yalwa, akwai kuma kuntata. Ranar da kake da shi ka yalwata, ranar da baka da shi a ci abin da ya samu. In ma garin rogo ne a kwaɗa a sa kuli-kuli a ci. Ranar da kuma kaji ne da zabi da agwagi da tale-tale da 'yan shila a ci. Yawwa, rayuwa haka take. Kada ka ce dole sai hali guda. Allah yana so in yalwata maka ya ga alamar yalwa tare da kai. Haka kuma idan ya hana ka kuma a ga alamar yarda tare da kai. Saboda haka kada ka damu da kana da shi ko baka da shi, duk daga Allah ne. Ka yi rayuwa a halin samu kuma ka yi rayuwa a halin rashi. Lokacin da ka samu ka gode, lokacin da ka rasa kuma ka yi haƙuri. Haka nan za ka ga wani yana ta ɗinka tufafi, amma shi matansa baya musu ɗinki daga sallah sai sallah. To duk sanda kai siyo yadi, to kamata a ce lokaci guda ka haɗo da atamfa. Ana maka ɗinki, ita ma ana mata. Haka nan kada mutum ya mari matarsa ko ya kai mata duka ko mangari ko kutufo ma wani yake wa matarsa a fuska. Da tsabar rashin mutunci. Kuma kada ka dinga zaginta kana muzanta ta, kuma kada ka dinga ƙaurace mata sai a cikin gida. Manzo Allah ya ma wannan sahabi bayani, wannan su ne haƙoƙi. Haka nan Hindu mata Abi Sufyan ta zo, Hindu bintu Utuba, ta ce, ya Rasulallah, haƙiƙa Aba Sufyan mutum ne wanda yake mai ƙwauron gaske, baya ba mu abin da zai ishe ni da ‘ya'yana sai abin da na ɗiba ba tare da ya sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki ɗeba abin da zai ishe ki da ‘ya'yanki, amma fa ki kula da shari'a. Wato kada a ba mace dama ta dinga ɗiba daga abin da mijinta, kuma ta dinga ɗiba tana tarawa, ko ta ɗiba tana kaiwa gidansu, ko kuma ta ɗiba tana ɓoyewa tana sarrafawa zuwa ga dashi da take ko abin da ya kama da haka. Wannan ɓarna ce. To abin da suke jawo wato miji lokacin da ciyarwa take farawa a kansa shine lokacin da matarsa ta tare. Matarsa tana tarewa, to ta ba shi dama ya fara ci da ita. Daga wannan lokaci kuma zai ci da ita. Malamai sun yi ƙoƙarin kwatanta ciyarwar yaya za ta kasance. Wato ita ciyarwa ana duba halin miji ko halin mata ko halinsu ko yanayi ake dubawa. Idan mutum shi talaka ne sai ya auro mai wadata, to kaga ai shi za a duba, shi zai bata abin da ya sauwaƙe masa. Tunda ta yadda ta auri mara wadata, sai ta yi haƙuri da abin da ya kawo. Kamar yadda kuma in mutum mai wadata ne ya auri wacce bata da wadata, to shi ma ɗago ta zai yi ta zo daidai da shi. Saboda haka shi zai dinga bata abu na wadata, ba zai ce ai gidanku ba irin wannan ake ci ba. Da akwai wasu malaman da suke ga wai matar za a kalla. In ka auro mace mai wadata, to sai ka dinga ci da ita abincin wadata. In ka auro mawadata kuma ka dinga yi mata irin abincin gidansu. To wannan ba daidai ba ne. Miji ake duba, domin shi Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Kaga Allah kenan ya ɗora miji shi zai ɗago matarsa ko ya saukar da ita. Idan yana da hali ya ciyar da ita abincin hali, in ba shi da hali ya ciyar da ita abincin da marasa hali suke ci. Wannan ba matsala ba ne, amma ba wai macen za a duba cewa kana da mata biyu, wannan ka dinga kai mata kaji da zabi da agwagi, wannan ko ka dinga kai mata daddawa da wake. Cewa ai ita a gidansu miya da daddawa ake da wake, ita kuma wannan kaji ake ci a gidansu. Kaga ai ba a nemi zaman lafiya ba.
Ina.
Saboda haka mutum shi ake dubawa mai gidan, gwargwadon duba yanayin abin da za a bata na ciyarwa ko abin da ya hau kanta na ciyarwa. Haka nan abin da ya shafi tufafi. Tufa aƙalla an ce mutum ya wa matarsa tufafi kala shida, wato ɗaya wanda za ta sa lokacin sanyi, wato masu kauri kenan, masu nauyi. Sannan kuma ɗaya wanda za ta sa lokacin zafi, sannan ɗaya kuma wanda za ta dinga aiki da shi a gida, sannan uku kuma wanda za ta dinga kwalliya. Aƙalla kenan.
A shekara ko kuwa?
Ba a shekara ba, duk sanda ya samu iko. Idan kuma yana da hali ma ya wa matarsa akwati 1000, ita mata ai kaya baya isa su. Saboda haka in kana da hali duk wata kai mata ɗinki, kaga za ka yi mata ɗinki 12 kenan a shekara. Ko duk wata 2 ka yi mata ɗinki, kaga za ka yi mata ɗinki shida a shekara. Ko kuma duk wata 3 ka yi mata ɗinki, kaga za ka yi mata ɗinki huɗu a shekara. Ko duk wata 4 ka dinga yi mata ɗinki, kaga za ka yi mata uku a shekara. Ko duk wata 6 ka dinga mata ɗinki, kaga za ka yi mata kala biyu a shekara. To, ko kuma duk wata munasaba in ta taso ka yi mata ɗinki. Kaga wannan ba iyaka. Ko kuma duk sanda ka samu wadatar da kai ma za ka yi ɗinki, to ita ma ka yi mata ɗinki. To wannan shi ma yana da kyau mutum ya yalwata matarsa da tufafi, ya yalwata matarsa da kayan kwalliya, ya yalwata matarsa yadda zai kare mutuncinta, kuma ta dinga jin ita ma cewa Matan mijinta ce kuma yana kula da ita wajen tufafinta.
Na'am.
To haka nan abin da ya shafi gidan da za ta kwana, shi ma ana duba yanayin miji ne. In kana da hali ka yalwata mata, kuma aƙalla gidan da za ta kwana a samu abubuwa da dama, a samu ventilation, wato inda iska za ta dinga zagayawa. Sannan a samu inda hasken rana zai dinga shigowa. Sannan a samu taga, inda hali a sa fanka, in ma da hali a sa AC, da hali a yi mata gyara mai kyau. Domin mafi yawa mutane in an ce a baya wa mace gida ko a bata ɗaki, suna ga cewa kawai ɗakin za a share a bata.
Na'am.
Ko ba haka ba ne, ɗakin ne da kayan ɗakin. Kamar yadda muka yi bayani a baya, cewa miji shi ya kamata a ce ya sai gado da kwaba da katifa da fulo da zanin gado da matashi da labule da ledar ɗaki ko tile. Hakanan shi zai sai kayan kicin, shi zai sai kayan tsakar gida. Wannan asali miji ne. To amma mu al'adarmu ta juya ta ɗora wa iyaye, su suke yi. To tunda haka ake tafiya, shi ma yana wani abin, su ma suna wani abin, to wannan sai a ci gaba da yi haka kafin a gane abubuwa da kyau.
Na'am.
Za ga shi kuma an ɗora masa cewa ya yiwo lefe, ya yiwo kaza, ya yiwo kaza. Sannan an ɗora wa iyaye su yi gara, su yi kayan ɗaki. Saboda haka shi yasa kaga a ƙasarmu iyayen mace sun fi shan wahala a lokacin aure. Sun fi shan wahala.
Na'am.
Wannan yasa kenan mutum yana da 'ya'ya uku ko huɗu, kafin ya aurar da su sai ya jigata. Shi yasa wasu 'ya'yan zaka ga sun samu miji, amma saboda iyaye ba su da hali sai a yi ta jira, a yi ta jira, har wata ɓarna daga baya ta zo ta shiga saboda daɗewa da aka yi ana jiran nan. Saboda haka mu daina takura kan mutum da Allah bai takura mana ba. Allah ta'ala ce askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Ku zaunar da su inda kuka zauna gwargwadon samun ku. Saboda haka kada mutum ya takura wa kansa irin halin da yake da shi ko irin damar da yake da shi, irin abin da ya kamata ya aje matarsa ko ya saukar da ita kenan a ciki. To malamai sukan yi magana cewa shin haɗa mata da ake a gida ɗaya, wannan ya dace da shari'a ko bai dace ba? Mutum ya yi ban ɗaki ɗaya, tsakar gida ɗaya, ɗaki daban-daban a cikin rumfa ɗaya, ya ce matansa su zauna. Wannan ya dace da shari'a ko bai dace ba? Malamai da yawa sun ce wannan da izinin matan ya kamata a yi musu haka, ko kuma idan ba hali. Tunda kaga yanzu misali ma wani gidan ai zaka ga gidan haya ne mai ɗaki 10, mai ɗaki 20, mai ɗaki 5, mai ɗaki 3, mai ɗaki 2. Zaka ga cewa kowa ya shigo ga matarsa. Wanda wannan zaman gidan hayan za mu samu lokaci mu yi bayanin matsayin zamantakewar haya a addinin Musulunci, domin masu ba da hayar da su waɗanda suke zaman hayan da matan duk sukan takura. Sai ka ga namiji ya faɗo saboda akwai matarsa a ciki, ko matan nan sun kai biyar ko shida, kuma zai zo ya ga tsiraicin ragowar.
Na'am.
Wasu na tsakar gida suna shan iska, ko suna girki, ko suna tuƙi. Wasu kan ne sukan yi tsari, idan mutum zai shigo sai a sanar da shi cewa ya sanar ko ya sallama ya jira matan su kauce su shiga ɗaki.
Na'am.
Sai ya shigo shi kuma ya wuce ɗakinsa. To da sauran irin dai abubuwa da za mu bayani insha Allah a waɗannan ƙa'idodi na zamantakewar haya. Amma dai ko da gida ɗaya mutum zai haɗa matansa, inda hali kowace ta samu ban ɗakinta daban.
Na'am.
Ta samu kicin ɗinta daban, ta samu tsakar gidanta daban. Ko da a ce wato tsakar gida ya haɗa su dai da kicin da ban ɗaki da ɗaki ya zama daban-daban. To sannan kuma mutum zai iya zaunar da matarsa tare da iyayensa. Haƙƙi ne, wasu malamai suna ga baya halatta mutum ya haɗa wa iyayensa da matarsa gida ɗaya.
Na'am.
Domin ana samun matsala da yawa. Wataran sai ka ga an kasa samun fahimtar juna tsakanin matan mutum da babarsa ko da babansa ko da ‘yan uwansa. Saboda haka wannan dole sai an tuntuɓi juna kafin a yi hakan. Ita matar ta amince, ko kuma ana ga ita ba ta da matsala ko su iyayen ba su da matsala. Amma idan akwai matsala daga ɓangaren iyayen ko daga ɓangaren matan, to ko an zauna za ka ga daga baya an ɓata. To haka nan mutum ba zai kawo mace kuma ya haɗa ta da ‘ya'yansa ba, sai ya nemi izininta. Misali, matarsa ta rasu ko ya saki matarsa da ‘ya'ya biyar ko shida, ta ajiye maza ta tafi. Ya auro wata mata bai gaya mata yana da ‘ya'ya biyar ko shida ba, to wajibi ne sai ya nemi izininta kafin ya haɗa ta da ‘ya'yan da ba nata ba. Kamar yadda ita kuma tana da ‘ya'ya a wani gidan, ba za ta zo da su gidan miji ba sai ta nemi izininsa.
Na'am.
Wata macen za ga tana ‘ya'ya bakwai, takwas ko 10, ta rasu ko mijinta ya rasu ko an sake ta ko wani yana santa. To dole sai an tsaya an tattauna, to fa ina da ‘ya'ya guda bakwai ko biyar ko 10 ko takwas, to yaya za a yi? Ka yadda in zo da wasu ko in zo da su duka? So sannan kuma zai zo da su dukan, kai za ka ɗauki nauyinsu ko kuwa ni kawai dai gurin kwana za ka ba su suna jikina, amma ni ce zan dinga wata sana'a ina kula da su. Dole a yi wannan.
Na'am.
Ko kuma eh, na yadda zan aure ki, ki zo da 'ya'yan naki, amma fa ki sani nauyinki ne kaɗai a kaina. 'Ya'yanki ba ruwana da nauyinsu.
Amma dai inda za su kwana na yadda ku zo tare. Ko kuma shikenan, na yadda ki zo da 'ya'yanki, kuma abin da Allah hore mun zan dinga ba su, amma ranar da bani da shi fa ba zan ba su kamar yadda kike zato ba. To haka dai za a dai tattauna a waɗannan halin guda huɗu, inda za ka haɗa matarka da wata matar, da inda za ka haɗa matarka da iyayenka, da inda za ka haɗa matarka da 'ya'yanka, ko inda ita mace za ta zo maka da 'ya'ya, da kuma inda za ka sa ta a gidan haya, za ta cakuɗa da wasu matan. Waɗannan halin guda biyar wajibi ne a dinga tattaunawa kafin a yi su. Gidan haya ne kuma mu kaza ne, to kaga dole ta san wannan.
Gaskiya ne.
Ko kuma ina da wata matar, gida ɗaya za ku zauna, ban ɗakin ku ɗaya. Ko kuma na uku, zan haɗa ki da babata da babana ko babana ko babata a gidan. Ko kuma ina da 'ya'ya, za ki zauna tare da su. Ko ta ce ina da 'ya'ya, zan zo maka da su. Ko kuma cikin dangina ni da wana da 'yan uwana muke zaune a gidan, ke ma nan ɗaki shiga tsakani. Dole dai ta san wannan, domin kada daga baya hakan yana haifar da matsala idan ba a fahimci juna a kansa ba.
Amma kafin mu wuce wannan gaɓar, akramakallah, mijin in ya auro ta, akwai wanda zaka samu yana da 'yan uwa, 'yan uwansa ne. Shi a nan ya kamata mu'amala ta kasance tsakanin 'yan uwansa na jini da kuma matar da ya auro?
To wajen mu'amala da 'yan uwan mutum da matarsa, dama akwai ƙa'ida ta shari'a. Na farko, 'yan uwan nan nasa gaba ɗaya in banda 'ya'yansa da iyayensa, ba waɗanda ya halatta su shiga wajen wannan matar. Ƙannensa maza da yayyensa maza da ƙanin babansa da ƙanin babarsa ko wan babansa da wan babarsa, duka waɗannan bai halatta su shiga masa wajen mata ba. Wanda zai shiga wajen matarsa mahaifinsa ko ɗansa ko jikansa. Waɗannan dama haramun ne su aure ta. To su sai halatta su shiga. Su ma ɗin kuma sai dai kwalliya, amma ba za su ga tsiraicinta ba. To kaga waɗannan abubuwa, har wani wasa zaka ga ana yi, wai wasan ƙanin miji. Mutum ka zo ka tarar yana wasa da matarka, kuma ana ganin kamar ba daidai ne, alhalin ba daidai ba ne. Saboda haka duk waɗannan, ko 'ya'yan da ka riƙo wanda ba kai ka haife su ba, 'ya'yan wanka da 'ya'yan ƙaninka, su ba za su shiga wajen matarka kamar yadda ɗanka zai shiga ba. Ko wani yaron kaga in suka tashi a gida ba a lura da cewa su fa ba fa nono suka sha a gidan nan ba. Sannan kuma ba fa haihuwarsu wannan matar ta yi ba, ko mai gidan ne ya haife su ba. To dole su ajanabai ne, dole a kula da su, a sa musu hijabi, kuma a san za a yi magana da su ne ta bayan danni ko ta bayan ƙyaure ko ta bayan labule. Su ba za su shiga cikin ɗaki ko su shiga tsakar gida inda mata suke bayyanar da adonsu ko tsiraicinsu ba. Sannan abu na biyar, tausasawa mace da kula da mu'amala da ita. Wannan wajibi ne, musamman abubuwan nan guda biyar wanda da wuya ka samu namiji yana yi. Abu na farko shine wato ba wa mace haƙuri in an ɓata mata rai. Da wuya ka samu namijin da zai zo ce, "Wance, na fahimci abin da na yi miki ba daidai ba ne, Allah ya baki haƙuri." Muna da girman kai a wajen yin wannan. Ko shi ya mata ba daidai ba, sai ya juya abin.
Ya kama ta da
Ya kama ta da faɗa, ita ta dinga ba da haƙuri. To wannan ba daidai muke yi ba gaskiya.
Gaskiya ne.
An mata ba daidai ba, a ba ta haƙuri, za ta ji daɗi cewa ita ma mutum ce. Sannan na biyu, idan ta yi abin kirki a yaba. Wata mace za ga ta yi ƙoƙari ta tsara kwalliya, ko ta tsara ta gyara gida ya kyau, ko ta yi abinci mai daɗi. Amma namiji ya zo sai ya cinye ya shiru, kuma ya kalli kwalliyar nan ya sunkui da kai. Ba zai ce, "Kawai amma fa wance kin fa caɓa kwalliya yau, kawai ai wannan wato wannan kwalliya taki baki ji ba yadda kika burge ni." To za ta ji daɗi. Ko kwalliya ba ta yi daidai ba, za ta ji daɗi. Haka in ta yi abinci, "Ai abincin ki yayi daɗi," ko "Abincin nan naki ai da a ce wato ma hotel muka yi. Ai ni ban taɓa jin ma wacce ta yi abinci mai daɗi irin naki ba." To za ka zuga ta ta ji daɗi, sai ta ƙara himma.
Gaskiya ne.
Amma mutum ya ta cin abinci, ya ta cin abinci, ana mai masa mai daɗi. Ranar da ta yi kuskure, ta yi mara daɗi, ko ba gishiri ko ba yaji ko ba kaza, sai ka ga mutum ya kama bala'i. To in dai za ka yi bala'i lokacin da aka yi mara daɗi, to ya kamata kuma ka kyautata, ka nuna farin ciki lokacin da aka yi maka mai daɗi.
Haka.
Sannan abu na uku shine abin da ya shafi wato nuna alhini a lokacin da ta shiga cikin matsala. Matarka ba ta da lafiya ko ta ji rauni, ka nuna damuwarka. Ta ga ka zo ka nuna mata cewa sannu a sannu kin ji, Allah ya sauwaƙe, kai subhanallah, to Allah ya kiyaye. To za ta ji daɗi. Gashi ba lafiya ka bata ba, amma wani za ga matarsa ya ce mata sannu ma in tana ciwo ba ya yi, sai ya share kawai.
Haka.
To waɗannan abubuwan guda uku. Sannan abu na huɗu, tattaunawa.
Ba kowa ne yake zama su yi hira da matarsa ba. Ba da lokacin hira, alhiwar, wannan hiwar ɗin yana war matsaloli da dama, domin matarka ta saki jiki da kai, ba ta tsoronka. Dan mutane sun ɗauka mutum ka ta ji tsoronka shine zaman lafiya. Ta so ka shine zaman lafiya, ba ta ji tsoronka ba. Idan mace tana son ka, tana girmama ka, to kwarjininka take gani. Amma idan tana tsoronka, to Allah Allah take ta rabu da abin tsoron.
Haka ne.
To wasu kuma suna ga kamar in ba mace tsoro ko in firgita ta ko in razana ta ko in ɗaure mata fuska ko in dinga mata zazzara ido ta firgita da ni, da ta ganni jikinta na rawa, to shine kamar wai aure. To ko ba shine aure ba, tana son ka shine aure.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu ba wa matanmu dama mu dinga hira da su, muna tattaunawa. Sannan kuma abu na biyar wanda ba ma yi shine ɗan tattakawa a fita da mace a je wani guri. Wata ranka ce zo mu fita unguwa, ko zo ki raka ni guri kaza, ko zo mu je guri kaza, ko zo mu je kanti kaza mu yi siyayya. Ka gani, wani yana ga wannan ai ba daidai ba ne, mace kawai ta zaman ta, shi ya tafi shi kaɗai. To kaga wannan yana da kyau, wani ɗan abin da za a je siyowa a je da ita, za ta ji daɗi, yau ga mijinta suna tafiya kafaɗa da kafaɗa.
Ita ma ta ɗan miƙe ƙafa.
Yauwa, ta miƙe ƙafa ta ji cewa ita ma tana da miji. To waɗannan abubuwan guda biyar, ‘yan uwa, su ba abu ne masu wahala ba. Ba masu wahalan aikatawa ba ne. Na miki ba daidai ba, Allah ya baki haƙuri. Kin yi abin burgewa, Allah ya saka miki da alheri. Kin ji rauni, a sannu, aƙalla sannu ma ko? Sannan kuma in baki lokaci mu zo mu zauna mu hira. Sannan wata rana, ba ko da yaushe ba, zan tafi wani guri in ce zo ki raka ni ko zo mu tafi tare, ko a ƙasa ne ko a babur ne ko a mota ce ko a menene. Saboda haka wannan tausasawar malamai suna ga yana da muhimmanci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tausasawa iyalansa. Nana Aisha take cewa wata rana Habasha suna wasa da a cikin masallaci, sai manzo Allah ya zo yana suturce ni ina kallon su. Ban gushe ba ina kallon su har sai da na gaji tukunna da kaina. Ta ce ku gwargwada gwargwadon yarinya ƙarama mai shekaru wacce take da sha'awar yin wasa. Hakanan sun yi wato tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha zo mu tsere tare da ke. Ta ce sai na tsere masa. Sannan aka sa lokacin da na ɗan yi jiki, sai muka zo muka sake yin tsere, sai ya tsere min, sai ya ce hazihi bitilka. To a wancan ai shi ya bata dama, wai sai ya tsere wa Annabi? Amma ya bata dama ne don ta ji daɗi a ranta, ya ce ya bata dama ta tsere masa. Annabi ya tsere mata don a samu balance. Sai ya ce wannan da wannan. To sannan take cewa na kasance ina wasa da ƴar tsana wacce aka yi ta da auduga a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina da kuma abokai da muke wasa da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shigo ya tarar da ita, yake cewa ya naga doki da fuka-fukai? Take cewa ba an ce Annabi Suleiman yana da doki mai fuka-fukai da yake tashi ba? Ka gani? To wannan yana da muhimmanci mutum ya saurari mace in tana magana. Wani sai ka ga mace in tana magana sai ya faɗa ta da faɗa. Ba zai ma bata ta ƙare ba. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari Nana Aisha har ta bashi kissa mata 11 a hadisin Ummu Zar'i. To kaga wannan har Annabi ya iya tsayawa tare da aikin da ke gabansa ya fi na kowa muhimmanci. Amma ya saurara, ya saurari hira daga matarsa, wanda wannan yana da muhimmanci.
Haka ne.
Sannan ya sanar da ita al'amarin da ya shafi addinin ta, ya kuma kwaɗaitar da ita bisa ga da'a. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya tashi da daddare ce subhanallah, mamakin abin da aka sauka a wannan dare na fitintunu, mamakin abin da aka buɗe na taskoki, ku tashe mu abota ɗaki mata da yawa wacce take da sutura a duniya matsiraiciya ce a lahira. Saboda haka wajibi ne miji ya kula da wannan. Sannan ya ƙoƙari ya rintsa ido daga yan kurakuranta ƙanana, ya daina zama mai bala'i, komai aka ya kama faɗa. Sannan kada ya dake ta ta hanyar zagi ko cin mutunci ko ɓatanci. Sannan kada ya ƙaurace mata sai a cikin gida, wannan duk yana daga ciki. Sannan ya ba ta dama ta fita domin halartar abin da ya shafi danginta. Kada mutum ya zama ya hana mace fita kwata-kwata, hacca ake wa wani yana da tsari, yana kulle.
Kulle, eh.
To ka kulle ta, akwai abin da yake an yadda ai kullen, amma akwai abin da yake da muhimmanci irin su asibiti da sauransu ya kamata a je. Kada kuma ya dinga yaɗa sirrinta da yake gudana tsakaninsu, kuma ya yi mata ƙawa, ya mata kwalliya kamar yadda yake so shi ma ta yi masa ado, ta yi masa kwalliya. Sannan ya kyautata mata zato. Sannan kuma idan tana da abokiyar zama, to ya musu adalci a wajen abinci da abin sha da sutura da gurin kwana.
Na'am. Malam, mun gode ƙwarai da ka samu zarafin yi mana waɗannan bayanai na haƙoƙin mata akan mijinta, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa biyan waɗannan haƙoƙi, amin.
Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا.